Je ki nemo me shi ba za a miƙa min shi ba, kin ji tun farko.
Na gane ina rantse mamiji na in ba guna ka ba ina zan same shi karkamin yarfe. Wai mai kake faɗa mijina karkamin haka, Ubangiji yana shigar mu. Cikin ka ne na sunnar aure ka sani ne ma na sani zaman sirrinmu. Amma idan na yi ma laifi ya karkamin horo da hakan cikin hakinmu. Rayuwa ta kan lalace wa duk macen da ta samu hakan cikin labarin ta kaji na tuba.
Allah wadan kikin lalace, na faɗa wa iyayenki za ki koma gunsu. Zama da ni da ke ya kare, kar mutanen su dinga ce da ni su su su. Ki je ki karu kuka na ce babu mai san ki bare ya shinshina na gamsu. Raina ba zai yi min ciwo ba na jikin aure ni ko zan yi sabo bayan kina ciyo riba.
Wayyo ni mama an cuta min na an yi min sharri wanda zai zamo ciwona. Ki je ki lallaba min baba ya manta da ni nake da shi ko'ina. Ciki gare ni ba shige ba na sani yau baban sane yake ƙona ni. Gashi yanzu da ƙauyen muwana ta zagina, gashi ba akan haƙina ba rabbi na tuba.
Ganin ki san ba zan jure ba, ke da yar nan ɗauke ta kuyi nisa gunmu. Cikin gari ana nuna ni, ni da kaina kuma zarguwa nake danginmu.
Ka ƙara haƙuri malamai dai zai fi kyau ‘yar ma'ace tana zama gefenmu.
Na riga yanayin yankewa za ta bar shi gidan nan ba za na lamanta ba zama cikin kwalba.
Hajiya ina so in ji na ga yarinya gunki har da sabon raino. Domin ɗiyar da ke bayanta don wuya in tayo wata da fara raino. Mijinta ne na sannar aure shi ya cuce ta ya ƙware a halin gwano. Jaririyar ya ce baya san ta ba ɗiyarsa ba ce, ‘yan uwanta sun kore ta zama cikin haiba. Gaskiya nake so in ji ba ni san ƙarya taimakon ki zan ƙawata. Tun da kin gani lauya ce shari'a za a yi gaskiyar ki ce ribata.
Gaskiya biyar nan tauce na ba san raina duniya tana ɗibata. Afuwa nake so ai mun na yi rantsewa yin hakan ba zan kara ba hali na yan kwalba. Kotu yanzu na umarni gare ka ɗaukar nauyi na ‘yarka har umanta. Gami da shimfiɗa matara kayi bacin suna gare ta ba Kyanta.